Kusan muhimmancin wannan magana ba. Na taɓa wani tarihi, jama'a. Wannan abin a gabana aka yi a masallacin Sultan Bello. Nima ina matashi, nima ban san ma'ana abin ba lokacin, sai daga baya ne sai kwakwalwata take tuno min abin, sai na ga, oh, ashe abin haka ne. Malam Sama'ila Idris ne da la'asar, jama'a, an taru za a yi karatun abin nan Bukhari. Malam Bakar Gumi, an taru za a yi karatun Bukhari 1978 ko 79 or there about. Ku yi haƙuri jama'a, saboda wani abubuwan ba ka duba da kyau. Ya zo da littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. A lokacin Malam Bakar Gumi ya rubuta littafin amma bai fitar da shi ba. Amma shi Sama'ila Idris, kusancin shi da Malam Bakar Gumi a matsayin shi na ɗalibin shi kud da kurshi, yana da littafin. An zo an zauna, to yau malam bai zai yi karatu ba jama'a, ya tafi taron manyan malaman duniya, Rabitatul Alamil Islami. To shikenan, sai Sama'ila Idris ya ce kowa ya zauna, kowa ya zauna a magana. Wace magana? Sai ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya khutuba, sai ya fara karanto littafi. Ka to littafin sai ya raba makaranta uku. Wasu suka ce gaskiya ne, wannan littafin da Sama'ila Idris ya fito da shi gaskiya ne, malam ya rubuta shi. Wasu suka ce ƙarya ike, don wannan irin maganganun malam baya yin su da zafi da nauyi haka. Wasu suka ce a bari ya dawo, a bari ya dawo. Malam ya dawo, matsalar da aka fara gabatar mai a falon shi kenan, ya ce gaskiya ne. Sai aka ce to amma malam, in gaskiya ne kai me yasa kai baka fito da wannan littafin ba? To kun san Malam Bakar Gumi, wani alheri daga cikin alheran shi masu ɗimbin yawa shine in kai abu daidai ko baya ba da kai, baya ba da kai, ko da daga baya zai dawo ya nuna yadda za a gyara yanayin, amma ba zai ba da kai ba. Ya san abin daidai ne, kai ya hauka da faɗa, don me kai kaza, don me kai ka, a'a. Ina fata an gane. Da aka ce ga abin da zama ya ce gaskiya ne, kai littafin, malam ya ce eh, to ya baka bayyana ba? Ya ce ba gashi ya bayyana muku ba, shi ba ya bayyana muku ba. Ko kun fahimta? To wannan theory ne mai kyau. To daga nan ne za ka ji Sama'ila Idris a wani kaset nashi ya ce Malam Bakar Gumi yana da'awa da yana bi yana yayyafawa, ya ce mu da muka zo sai muka fansama shi. To fansamawar isharar wannan dan ran nan kamar za a yi dan fa wasu suka miƙe a Sultan Bello, ƙarya ike, ƙarya ne. Wasu kuma suka ce gaskiya ne. To kaga yanzu su kansu masu sauraron tukuna. Sai wasu kuma suka ce a bari ya dawo, kuma dawo wannan ba ta gobe ba ce, ba ta jibi ba ce. To don haka sai gari ya ɗauki zafi. Sannan galibi inda Ahlus Sunna suke lokacin da tsalli tsalli ma ake, sai abin ya nemi ya kawo rabuwar kan Ahlus Sunna, don ana ganin Malam Bakar Gumi mai taushi ne, almajirin shi Ismail Idris mai zafi ne. To kuma yanzu ga wani littafi ya zo da shi mai zafi, kuma ya ce daga malam ne. Kun ga ko kun fahimci wajihin rikicin? To yana da kyau dukkanin abin da za ka gabatar na sabon littafi ka tabbatar da ingancin maganar. A lokacin kun san abin da Malam Ismail Idris ya ce? Sai ya ce ku dubi duk abubuwan da malam ya magana a kai. Ya yi magana a kan maita, bori, bokanci, tsafi da tsubbu da laya da sauransu, durƙuso da sauran waɗannan. Ya ce meye daga ciki ya saba da awa Malam Abubakar Gumi a ciki? Ba abin da ya saba. Ina tsammanin ko an yi wannan hayaniyar, Professor MOA Abdul yana wurin, wani professor ne bayarabe shi, ko kuma a wannan makon ya zo Kaduna gidan Malam Bakar Gumi, ya ji wannan hatsaniyar, sai nemi izinin Malam Bakar Gumi, sai ya fassara littafin da Turanci. Fassara Turancin tana nan, na saka ta, mun yi typesetting ɗinta a kwamfuta, muna fatan za mu harba ta akan sultan.org. Yana ɗauke da cikakken tarihin Malam Bakar Gumi, shi kanshi tarihin kawai ya kai kusan shafi 20. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki ɗaya. To jama'a.